Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Zazzafan karatu a taƙaice mai taken amsa zuwa ga mai gemu a maƙogwaro akan wasu maganganu da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya faɗa, inda wannan maganganun ba su yi wasu mai gemu a maƙogwaro daɗi ba game da malamansu, inda mai gemu a maƙogwaro ya fito ya ba da sanarwa zai yi wasu karatuttuka, zai yi wani karatu na musamman akan Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, inda ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya fito ya ba shi amsa tun kafin ma ya je ya yi karatun, kuma sannan idan ya yi karatun ma zai ji amsar karatun da ya yi kuma daban. Amma yanzu insha Allahu a kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ba shi amsa game da shi wannan karatu da ya ce zai yi.
Raddi zuwa ga mai gemu a maƙogwaro, ma'ana Adam Abdallah. Adam Abdallah, kai daman girman dare ɗaya ne, duk wanda ya ganka ya san haihuwar asuba ne. Ba ka da wayo, sannan kuma baka gado tarbiyya ba, inda ka gado tarbiyya da baka zo kana shirman da kake ba, kai da kake ba da labarin batsa har fa labarin budurwarka. Malami mai kamun kai ina zai je gaban ɗalibai yana ba su labarin yayi budurwa mai kala kaza, ko ya rinƙa ba da labarin matarsa. Kaga wannan akwai yarinta a tattare da kai, akwai hauka, sannan akwai ƙarancin tunani. Idan ka zo lamarin Allah malam, kawai a fuskanci Allah. In koyarwa ne, a fuskanci koyarwa, amma mutane karatun da za su samu taƙawa. Amma ka zo kai ta yarinta da shiririta da surutu da rashin tunani, wayannan kalaman da suke fitowa daga bakinka daman a irin ku ya kamata a ji, karnukan wahabiyawa. Yan uwa, bari in bar ku tare da shi in sanya muku abin da yake faɗa, martani wanda yake ma ɗan uwa mai albarka Sayyidi Abul Fatih Assani. Ku sani wallahi ni mai ɓaro ta bazan gashi ba, bazan gaji ba. Kifi na ganin ku mai jar koma, duk motsin ku wallahi sai na muku raddi, sai ne maganin ku. Yan uwa, bari in bar ku tare da shi ku ji abin da yake faɗa.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، Ni na ji bayanan Malam Anas, Allah ya saka masa da alkhairi, da bayanan Sheikh Hakif, Allah ya masa rahama. Ni bayanin da zan yi farko shine na ji shi wannan jahilin yaro bulkumi da kiki mai karyayyen haƙori ya ce wa Ibn Taymiyya ƙaton banza. To ka jira ni gobe Asabar, zaka ji zan gaya maka waye ƙaton banza, zaka san waye ƙaton banza.
Allahu akbar.
Sannan ka ce da Ibn Baz da Usaimin da Albani yan iskan gari. Kakka damu. Ka san.
Eh wallahi ni ban ga laifin Sayyidi Abul Fatih As-Sadau mai gemu a maƙogwaro. To me amfanin Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah ana kokwanton ingancin musulunci shi ba. Mutumin da ake mai zargin ya mutu yana luwaɗi. Ibn Taymiyyah fa ya mutu abtar, bayan shi yankakke ne. Ba aure. Yanzu in ka ce ina gidan Ibn Taymiyyah ba za ta taɓa nuna maka ba, bayan shi ya zama abtar. Amma yanzu zaka tambaye ina gidan Shehu Tijjani, muna kallo kullum ana zuwa. Ka je Fas zaka gidan Shehu Tijjani da jikokin shi da 'ya'yan shi. Idan ka ce ina gidan Shehu Ibrahim, har yanzu akwai 'ya'yan shi da jikokin shi nan kusa da ni nan kusa da ni nan. Tafiyar ₦150 zan je in kai ka har gidan jikan Shehu Ibrahim, wacce ɗansa Shehu Lamin in ya haifa. To kaga ni ban ga laifin sai da Abul Fatih ba in ya ce wa Ibn Taymiyyah ƙaton banza. Ƙaton banza ne mana, mutumin da bai ganin darajar manzo Allah. Ka manta Ibn Taymiyyah shine ya faɗa. Ka duba cikin littafin, in kai jahili ne ka duba cikin littafin Aqda'u Ibn Taymiyyah. Za ga inda Sayyid ya kawo a cikin littafin cewa Ibn Taymiyyah ya ce man sallama ala nabi, duk wanda ya ma annabi sallama, farudda salam min qabrihi, sai ji an dawo da sallama daga kabarin manzon Allah. Yace fa inna shaytana huwa allazi radda alaihi salam, to shaytan ne ya dawo maka da sallama ba annabi Muhammad ba. Bayan manzon Allah yana cewa ma min adin yusallimu alayhi illa radda Allahu alayya ruhi fa uraddu alaihi salam. Babu wanda zai min sallama ina cikin kabari na sai Allah ya dawo min da ruhi na in mai da sallama. Amma Ibn Taymiyyah katan banza ya ce wai ai in ka ji an dawo maka da sallama daga cikin kabarin annabi, To shedan ne ya dawo maka da sallama. Saboda haka ni ban ga laifin sai da Abul Fatih Asad ba. Fahimta? Ibn Taymiyyah me ya tsina nama addini in banda ya koya musu kiyayyar annabi? Wannan littattafan da kake gani ai ba su ba ne sunna. In littattafai buga littattafai su ne sunna, ina littattafan Sayyidina Abubakar? Ina littattafan Sayyidina Umaru? Ina littattafan Sayyidina Usmanu? Amma su abin da suka yi ake koyi da su shine san annabi. San annabi shine tabbacin ingancin musuluncin mutum, ba wai yawan littattafai ba. Littattafan Ibn Taymiyyah kamar masaluhum ka masalil himari yahmilu asfara ne, kamar misalin mutumin da yake ainihin jaki ne yake ɗauke da kayan littattafai. To kaga me littattafan za su yi mai na amfani? To haka Ibn Taymiyyah yake. Wallahi kura ne da fatar akuya, wanda a ƙa'ida a zahiri ana mai kallon musulunci, amma musuluncin Ibn Taymiyyah ma akwai kokwantonsa, saboda wallahi tallahi Ibn Taymiyyah maƙiyin manzon Allah ne. Saboda haka idan sai da Abul Fati ya ce Ibn Taymiyyah ƙaton banza ne, Allah ya saka mai da alkhairi, ni ban ga laifin shi ba. Amma yan uwa, bari mu bakku da shi ku ci gaba da ji shi.
Zan kira maka sunayen iskan gari da aka san su waye yan iska. Akwai ɗan iska a Senegal, akwai ɗan iska a Tijan, manyan yan iska da zan gaya maka sunansu da izinin Allah. Akwai Lata da Uzza da zan maka bayanin su, akwai Hamana da Fir'auna da Namarud, duk zan gaya maka su waye gobe insha Allah. Za ka san su waye yan iska. A ni kullum abin da nake faɗa, ba wai zare aya a ce wai an zare sunan annabi ba. Wannan kun san cewa magana kuke ta ƙarya akan da'awar san annabi. Ni duk ɗariƙar da kamar na faɗa a tarihin Kano gaba ɗaya.
To da Sayyidi Abul kana ƙarya ne, ba gaskiya ya faɗa ba. Ka duba wannan baƙin bawahabi maƙiyin manzon Allah. Ni kai da na ga bidiyon, na ga makɗa ɗin inda ya zo ya zara sunan manzon Allah saboda ƙiyayya annabi. Me annabi ya muku? Sallah in kai baka sa annabi ba ta zama aikin banza. Shi annabin nan fa ba Allah ba ne. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra ko la taktashil itra. Idan ka ce wa annabi bawan Allah ne, shugaban halittun bayan Allah gabaki ɗaya, dangana wa manzon Allah duk abin da kaga dama, kada ka ji tsoron a ce ka ƙetare iyaka, kada ka ji tsoron a ce ka zama kafiri. Annabi dai ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne, amma duk halittun Allah babu kaman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiran sallah ba ta yiwuwa sai ka sa annabi. Ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. A cikin sallan ma kanta sallah ita kanta ba ta yiwuwa sai da muhammadin rasulullah. Idan ka zo cikin sallah sai ka ma annabi gaisuwa, ka jinjine shi da mirul muqaddam da mirul mutakallim, sai ka ce attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi, sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, kaman ga ka gashi kana kallon sa zaka gaishe da annabi. Ibadan ba ta yiwa sai da annabi. Duk mutumin da ya ibada ya cire annabi, wala ibadarsa ta zama aikin banza. Kai ibadan ma baka ma annabi salati ba, ya zama aikin banza. Kai ba ma annabi ba, iyalan gidan annabi kai ibada baka sa su ba, ibadarka ta zama aikin banza. Domin duk ibadar da ba a salatin annabi ba, wannan ibadan abin ratayewa ce har sai an ma annabi salati. Hadisi ingantacce ya tabbata akan haka. Imam Shafi'i yana cewa ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fakri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku ƴan gidan manzon Allah, soyayya ku farilla ce Allah ya saukar da ita cikin Alqur'ani. Ya ishe ku girman daraja, duk wanda ya salati bai sa ku a ciki ba, ba shi da salati. To ballantana kuma annabi Muhammad, duk ibada ka in baka sa annabi ba ta zama aikin banza. A kiran sallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A iqama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka zo zaman tayya sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi, sai ka gaishe da annabi kaman ga ka gashi kana kallon sa. Saboda haka ni ban ga laifin sai da Abul Fatih ba, sai Abul Fatih gaskiya ya faɗa. Duk wanda ya cire sunan annabi to ya ɗauko sunan uwarsa ko sunan ubansa ya sa wurin in ya isa. Ta yaya Allah ya haɗa kai ka ce za ka raba? Tsakanin Allah da manzon Allah fa babu wanda ya isa ya shiga tsakani. Fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdi ma auha ma kazabal fuadu ma ra'a. Bana iya ganin in haƙura. Kun ga yanzu wannan karatun bana gida fa, na ma ɗan yi wata ƴar gajeriyar tafiya. Amma kasancewar akwai hanyoyin da za mu sadar da zumunta, ba dole sai an ga fuskar mu ba, ko a cikin duhu in muka irin wannan taɓargazan muna tafiya da kayan aiki za mu dakata mu isar mu da al'umma saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bari in sanya muku ɗayan bidiyon ku ci gaba da ji.
A tarihin ɗariƙu da aka yi kakaf har shi'a da muka fi tsananta, ba a samu wanda ya fito ya kama sunan annabi alalan ya zage shi ba sai a Tijjaniya. To inda kana neman ƴan iska tsinannu, to a nan za ka same su. Domin ƙarshen tsinanne shine wanda ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen kafiri la'ananne shine wanda ya zagi annabi Muhammad.
Maganan taka haka take, haka take. Lalle kana neman tsinanne la'ananne wanda ya zagi annabi. Lalle wanda ya zagi annabi tsinanne ne, la'ananne ne. Amma kamun a samu wani a Tijjaniya kamar yadda kuke danganta wannan mummunan magana ko magana ta ƙarya, lalle an zagi annabi a cikin ku. Masu zagin annabi a cikin ku suna da yawa. Abubakar Gumi ya ce ma annabi Muhammad mutum ne kaman kowa, wannan zagi ne. Zagi ne Abubakar Gumi ya ce annabi Muhammad mutum ne kaman kowa. A cikin ku aka samu masu cewa iyayen annabi ƴan wuta ne, wannan zagi ne ga annabi. A cikin ku aka sama ainihin masu cewa annabi ba shi da albarka, wannan zagi ne ga annabi. Haifan shi ya faɗa wannan magana. Iyayen annabi na wuta, Jalo Jalingo shi ya faɗa wannan magana ƙiri-ƙiri, ya tabbatar da iyayen annabi ƴan wuta ne. Ahmad Gumi na wannan garin namu ya ce akwai wani lokaci da manzo Allah zai aikata wani abu, amma abin da annabi zai aikata ya saɓa ma duk ƙa'idojin addinin musulunci. Sayyidina Umar ya hana shi. Wannan zagi ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A Tijjaniya babu ɗan Tijjaniya da zai iya buɗe baki ya gaya wa manzon Allah mummunan magana. Ai al'umma suna shaida kuma suna gani, suna alƙalanci. Da mu da kowa ya fi kowa girmama annabi. Ai mu akan girmama annabin ne ma kuke faɗa da mu, muke faɗa da ku akan ku girmama annabi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ce ku imani da manzon Allah, ku girmama manzon Allah, ku kambama manzon Allah. Mu muna son a ba manzon Allah iyakan matsayin shi, a girmama shi. Amma ku ko da yaushe burin ku da ku da malaman ku kaskantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka lalle babu wani batijani da zai iya ɗaga baki ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mummunan magana. An fahimta ko? Bari mu baku ku ci gaba da jin shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ya ishi ɗariƙar ku abun kunya, abun kunya na har a tashi alkiyama a ce wai da sunan ɗariƙar Tijjani aka samu wani wanda yake ganin Inyas ne Allahnsa, dan sunansa ma na ubudiyya ne, Abdul Inyas, ma'ana mai bauta wa Inyasi. Shi ne wanda ya zo a cikin garin Kano ya ce zai taka wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai daga cikin wannan aƙidar wai saboda
To ai bige mu a maƙogwaro, farkon wanda suka fara cewa komai Allah ne shine Ibn Taymiyyah. Domin ma'anan alhawadisa la awwala laha, ma'ananta komai Allah. In akwai farkon wanda ya fara cewa komai Allah ne, to babu kamar Ibn Taymiyyah. Su ne almujassima, masu mai da Allah tabaraka wa ta'ala jiki, masu mai da Allah ya zama menene? Ya zama jiki. Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara cewa komai Allah ne, mai aƙidar komai Allah. Kamar yadda mun sha gaya muku, shi kanshi Ibn Taymiyyah wallahi tallahi ba mu da tabbacin cewa musulmi ne, kawai kura ne da fatar akuya. An fahimta ko? Kura ne da fatar akuya. Ana maganar mujassima, masu ma Allah jiki. Duk wanda ya ce ya ma Allah jiki, to ya tabbatar da cewa ya fita daga cikin ka'idar tafiyar ahlus sunna wal jama'a. Idan mun duba cikin littafin Isbatul Haddi Lillah, ma'ana wai tabbatar ma da Allah iyaka. Ku duba fa ilimin Allah ma, Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Babu wanda ya isa iya kewayawa da ilimin Allah. Amma Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa da abokanansa su sun yi ma Allah jiki. Akwai ɗaya daga cikin malaman Wahabiya wanda ake kira Abu Muhammad Mahmud bin Abil Qasim, an gane ko? Wanda ake kira shi da Tashti, an gane ko? Wanda ake kiran shi da Shatti, an gane ko? Ya yi littafi wanda ake kira Isbatul Haddi Lillah wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi. Shi wannan ɗaya daga cikin yayi wafati hijirar manzo Allah shekara 665, wanda kusan sa'o'a ne na Ibn Taymiyyah, sun yi zamani da Ibn Taymiyyah. To a cikin littafin Ibn Taymiyyah yana ɗaya daga cikin mutanen da shi wannan bawan Allah ya tabbatar da cewa sun yi ma Allah jiki. Ya lissafo mutane da yawa, aƙalla mutane kusan wanda shi wannan malami ya lissafo wanda sun tafi akan cewa Allah jiki ne. A cikin wa'innan malaman akwai Ibn Taymiyyah. Akwai wane ne? Ibn Taymiyyah. Ga ma irin maganganun ina ganin na iya kiyayewa. Yake cewa a cikin littafin Ibn Taymiyyah yana cewa man atlaqahu innama ittaba fi zalikal asara. Duk wanda ya ce Allah jiki ne, to ya bi asari ne, ya bi ainihin maganganu na sahabbai. Wala shakka anna Allah laysa kamisli shay'un, babu kokonto, babu abin da ya kama da Allah fi zati, cikin zatinsa, wala fi sifatihi, da cikin siffofinsa, wala fi af'alihi, da kuma ayyukansa. Amma daga cikin amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iyaka kuma sun ma Allah jiki. Sannan Imam Zahabi ya faɗa a cikin hadisi Umar ya ce iza jalasa rabbu azza wa jalla alal kursi, idan Allah ya zauna akan kujera. Faɗa ma Allah ya zauna akan kujera, wannan yi ma Allah jiki ne. Wannan yi ma Allah menene? Yi ma Allah jiki ne. Saboda haka kai mai gemu a maƙogwaro yana tabbatar da cewa wallahi jahilci ya muku yawa. Eh, jahilci ya muku yawa. Farkon wani masu cewa komai Allah, wallahi tallahi su ne shine Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara cewa komai Allah ne. An gane ko? Domin zancen ma'anan hawadisa la awwala laha, shi ma'anansa shine komai Allah ne. Hawadisa la awwala laha ma'ana fararrun abu, komai ya fara ne da Allah, to ma'anar shi komai Allah ne. Saboda haka ana maganan cewa ‘'yan aƙidar komai Allah, to babu wanda ya kai ko ya kai mai gemu a maƙogwaro. Ibn Taymiyyah yana da aƙidar komai Allah. An fahimta ko? Saboda haka bari in sanya muku shi ku ci gaba da jin shi.
Da rashin kunya da lalata da balbalcewa da rashin albarka, na za a samu wani ya zo ya ce wai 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 Ahlus sunna su ne suke bata suke gurbata mutane aqida. Ku kuna da aqida ne aslan? Ba ku da aqida. Ba ma maganar aqida ba, ni kullun kalubalantar da nake shine Malam Anas yana magana cewa an zare su, kuna magana cewa an zare sunan annabi a can, ya kawo muku misalai an zare a can an zare, ba wannan ba ne. Ku sunan musulunci ma ba sai da kuka zare kuka sako naku. A wajen Allah inna dina inda Allahi islam. Annabi ya ce alaikum bi sunnati, amma Tijjani ya zo.
To kamar mu kuma kan mu wuce gaba, kai maganan Abdul Inyas. Abdul Inyas ba wani abu ba ne a ɗariƙa. Ba shi ba komai ba ne a ɗariƙa, ba ma wanda ya san shi. Ni ko kalan shi ma ni ban taɓa gani ba. Yawwa, yau inda ka ce Shehu Ɗahir ya ce komai Allah ne, to wannan ka kawo hujja mai girma da mutane za su fahimce ka, ko ka ce Sheikh Sharif Saleh, ko ka ce Shehu Atiku Sanka, ko ka ce Shehu Ibrahim, ko ka ce Shehu Tijjani. Amma don wani Abdul Inyas, irin waɗannan mutanen da ake suke fitowa su ma annabi rashin kunya, ai daga cikin ku ake turo su. Asali Wahabiyawa ne, ka manta mai tatsi ne, ba musulmi ba ne, turo shi aka yi mahaddacin Qur'ani gangaran dan ya zo ya halakar da mutane, ya batar da su da kan addinin Allah. To ba mamaki irin su Abdul Inyas ɗin ma a cikin ku suka fito. Waye Abdul Inyas? In ya fito shi dan haƙiƙa ne, yana gabatar da haƙiƙancin shi har ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye shi a cikin ɗariƙa? Me shi kuma waye shi kuma waye san shi? Shi hujja ne? Ka kawo mana inda Shehu Ɗahiru Bauchi ce komai Allah ko ya zagi manzon Allah mana. Ka kawo mana inda Sharif Saleh Maiduguri, Sharif Saleh ya zagi manzon Allah mana. Ka kawo mana inda Shehu Ibrahim ya zagi manzon Allah, babu. To kaga idan wani can wanda ba wanda ya san shi, shi ba komai ba ne a ɗariƙa, ba koman komai ba ne a ɗariƙa, dan ya zo ya faɗi waɗansu abubuwa, irin waɗannan mutanen daga cikin ku ake turo su, amma ba ƴan Tijjaniya ba ne. Eh, ba ƴan Tijjaniya ba ne. An fahimta ko? Bari in bakku da shi.
Duk ya rufe wannan sunan ya ce Tijjaniya. Sunan ƙauyensu, sunan garinsu shine yanzu sunan ko musuluncin da kuke shine Tijjaniya, ba musulunci ba. Kun shafe sunan annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulidin ku fa kun zare annabi. Yanzu in aka ce za a yi maulidin Inyasi, zaka ga billions of people sun zo, amma maulidin annabi sai ga wasu 'yan tsirari. To akwai mutanen da suka mai da annabi bayan bayan su irin ku. To duk ma dai wannan dai ba zan ce maka komai ba, amma Allah ya haɗa mu da kai a gobe. Ka zauna ka saurara ka ji bayanan da za a yi ma. Za ka gano cewa ko da yake dama na gaya muku cewa ni aƙida ta shi wannan yana buƙatar jaddada kalmar shahada kafin ma in jaddada musuluncinsa, dan tsakani da Allah ya fifita maganar shehinsa akan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya. Ni kuma iya fahimtar da ne wanda ya faɗi wannan arni ne, wato zindiki ne.
Ku ne masu canza addini ai. Ku yanzu sunar Izala, Izala an samo ta daga wurin annabi ne? Ko Wahabiyya an samo shi daga wurin annabi ne? In ana maganar masu canza addinin Allah su mai da shi ƙungiya, ku ne fa ƴan ƙungiya da ƙungiyanci. Wanda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana nan yana ainihin gwagwarmaya da ku saboda kaucewar ku akan hanya. Ka faɗa mana inda sunan Izala ta zo a addinin Musulunci. Annabi ya ce ayi Izala ne? Ko annabi ya ce ayi Wahabiyya ne? In dai maganar canzawa addinin Musulunci suna ne, ku kuka fara. Ana zaune lafiya lau kuka zo da wani addini wai shi Izala.
Na cin mutuncin manzon Allah. Saboda haka wannan kai kasan ƙarya ne. Manzo Shehu Tijjani bai zama kishiya ga manzon Allah ba. Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammad ne, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu baku tare da shi.
Mulhidi ne shi ko mulhidi kamata ya dawo ya jaddada imaninsa a cikin al'umma tukunna. Amma tun da dai mun kira wa 'yan Tijjaniya da dama, mun so a ɗan samu fahimtar juna, irin wannan abubuwa na zagi da cin mutunci a bari. To ya kuma a bari ba, to mu ma ba za mu bari ba, dan wa in uttum udna. Ma dama ba ku bari ba, wallahi mu ma ba za mu bari ba. Wallahi in dai ba ku daina zagin malaman mu ba. Da haka sunan abin da za mu yi yanzu, ramuwar raddin zagin Abul Fatai zuwa ga Ibn Taymiya da Albani da Ibn Baz da Usaimin. Ramuwa ce, mu baro baro mun gaya muku, ba wai ramawa za mu. Dama kuma mun faɗa cewa sai ya yi muke rama. Da haka mu ba ruwanmu da wani batijjanan Kano da wani wanda zai je ya kai ƙara police station. In baka kai ƙara ba, Allah ya tsine maka, ka daɗe baka kai ƙara ba. Mu je mu kare rayuwarmu a police station da duk inda za mu je mu da ku. Amma aslan shine in dai za a zagi Ibn Taymiya, in banda ma wa'annan munafikai ne, la'anannu ne, tsinannu ne, zintikai ne. Yanzu suna ji fa ya zagin, ba wanda ya fito ya ce yaya ba. Eh, sai su ce ai ba ruwanmu da shi, mu ma yaron nan ya addabe mu, bai dama ba ya da kunya, ba ya da tarbiya. Haka za su dinka gaya mana a gaban mu, mu sai su faɗi wannan, amma a bayan idan ya
To ai ka gane mu muna da hankali kenan, mu muna son namu. Mu muna son namu. Kuma Abul Fati Allah ya saka mai da alkhairi. Eh, duk irin zagin da kuka yi ma Shehu Tijjani da malamanku da shehunanku suka ma Shehu Tijjani a baya, kun manta? Ai Allah ne ya fito da mu yanzu mai maganin ku. Mai maganin duk wani ɗan iska a cikin ku, duk wani mara mutunci a cikin ku, muna nan daidai da ku. Duk inda za a je a je, ko lahira za a je, wallahi za mu je. Eh, kuma za mu dawo da ranmu insha Allah. Duk inda za a je a je. Eh, wannan abu ne wanda kuke yi, Allah kuma ya ce fa mani tada alaikum fata do alaihi misli ma tada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare misalin yadda ya ƙetare muku. Sai da Abul Fati ya zama muku ciwon ido, ba yadda za ku yi. Eh, maganin ku, maganin ku, maganin iyayenku. Saboda haka ƴan uwa, za mu dakata a nan, kasancewar muna da uzurrurruka insha Allahu rabbi. Zuwa anjima kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan, ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da ya fito ya ba wa matashin malamin Wahabiya Izalan nan da aka fi sani da suna Mai Gemu a Maƙogwaro amsa a kan karatun da ya fito ya ce zai yi a kan Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani, sakamakon wasu maganganu da Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani ya yi da ba ta yi wasu Mai Gemu a Maƙogwaro daɗi ba, sai shirya cewa zai yi wannan karatu. An ji irin amsar da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya bayar, kuma sannan idan Mai Gemu a Maƙogwaro ya ƙarasa ya gama wannan karatu, za a fito a ba shi amsa akan duk abubuwan da ya tattauna a kai. A zo mu tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.